Yanzu za mu je ga shirin namu na gaba, wato kwalliyar, wato dandalin nishaɗi. A shirin namu na dandalin nishaɗi za mu kawo muku wato labari wadda ni hatta ni bai mun daɗi ba, amma kuma ya kamata masu kallon in fesa muku kafin in faɗa muku dalilin da yasa na ce bai mun daɗi ba. To, labari ne akan wato tsohuwar jarumar Kannywood Mansura Isa yayin da ta yi zazzafan lafazi game da mutuwar aurenta. A yi sauraro lafiya.
Tsohuwar fitacciyar jarumar Kannywood Mansura Isa ta yi zazzafan martani kan mutuwar aurenta. Jaruma Mansura Isa ta fara ne da "Allah ka saka min, Allah abin da suke min ka yi musu, ka yi wa yaransu, iyayensu, 'yan uwansu. Allah ka jarabce su da ƙuncin rayuwa na aure domin su gane kuskurensu. Amin ya Allah." Tare da waɗannan zafafan kalaman, fitacciyar jaruma mai ritaya Mansura Isa ta yi Allah ya isa ga mutanen da suke aibanta ta a social media saboda mutuwar aurenta. Idan kun tuna, a ranar 28 ga watan Mayu shekara ta 2021 muka kawo muku labarin mutuwar auren Mansura da kuma fitaccen jarumi kuma mawaƙi Sani Musa Danja. Akwai 'ya'ya huɗu a tsakaninsu, mace ɗaya, maza uku. Mutuwar auren ta girgiza mutane tare da jawo cece-kuce a social media, inda mutane suka dinga tofa albarkacin bakinsu. Yayin da wasu suke taya Mansura Isa alhini, akwai masu zaginta, ashe kuma akwai masu tura mata saƙonni kai tsaye ta bayan fage, wato direct message ko kuma DM a shafin nata na social media. Akan masu irin wannan aibanta ta ɗin ne Mansura Isa ta tura saƙo na musamman a Instagram, inda ta jawo hankalinsu ga munin abin da suke aikata mata. A cewarta, ɓatanci da suke yin mata yana taɓa rayuwarta ta hanyar da ba sa zato. A saƙo mai shigen fosta wadda ta yi da salon ingausan Hausa da Turanci, wadda kuma muka fassara ta, Mansura ta fara da cewa ta lura da yadda duk motsin da ta yi a social media tun bayan mutuwar aurenta sai wasu 'yan sa ido sun soke ta a kai. Yara har da tsofaffi ma har DM suna zagi na, in ji ta. Ta ce, "Na yi hoton sallah, kun ce abin da ya sa na fito kenan. Na yi tafiya zuwa wani gari, kun ce shi ya sa na kashe aurena. Na je cin abinci da ƙawayena, kun ce iskanci da nake son yi kenan. Na je aikin NGO na rabo da na saba yi yau wajen shekaru 20 kenan ina yi, kun ce daman yawon da ya fito da ni kenan." Ta ce akwai masoyanta waɗanda za su so ta yi haƙuri kada ta tanka wa irin waɗannan mutanen, amma kuma rayuwa ta ce ake taɓawa, kuma tana da 'yancin ta yi abin da ta ga damar yi da rayuwarta. Ta tambaye su cewa shin kalmar saki ce ba ku taɓa ji ba ne, ko kuma ba ku taɓa ganin macen da aka saka ba? Da ta dubi batun mutuwar auren nata ta fuskar addini kuma, sai ta faɗa wa masu kushe ta cewa Annabi, tsira ga amincin Allah su tabbata a gare shi, ya taɓa sakin mace. Allah da ya halicce mu ya halasta saki. Me kuke so a matsayinmu na mummunai da bin dokokin Allah? Umarninku za a bi ko na Allah? Ta ƙara da cewa ni dai na san ban yi wa kowa laifi ba, wasu har da buɗe sabon account don su zage ni hakan nan kawai. Tsohuwar jaruma kuma shugabar ƙungiyar agaji na Today's Life Foundation ta ce in dai batun saki ne, ai ba kanta farau ba, ba ni kaɗai bace mace mai ko wacce aka saka a social media ba. Bugu da ƙari ta yi nuni da yadda mutane 'yan sa ido ba sa cewa uffan. Bugu da ƙari ta yi nuni da yadda mutane 'yan sa ido ba sa cewa uffan kan 'ya'ya mata da ake gani cikin shigar rashin mutunci a social media, sai 'yan fim kaɗai ake wa ƙwaƙwazo. Ta ce da su in kun ga yaran masu kuɗi tsirara ba ɗankwali a kansu ko suna abin da suka ga dama a social media, ku yabe su. In 'yar fim ta yi daidai irin wannan ɗin ku zage su. Kun yi wa kanku adalci kenan? Ku ji tsoron Allah wallahi. Mansura ta yi kira ga masu sukar ta ɗin da su dubi kansu tukunna kafin su yanke mata hukunci. Ta ce in kun koma gida ku tambayi 'yan uwanku mata ko uwayenku ko maƙotanku da aka taɓa saka, su faɗa muku yadda suke ji, ku tambaye su faman da suke yi da rayuwa, su ba ku amsa, sannan ne za ku san abin da kuka yi mani. Haka kuma Mansura Isa ta yi rantsuwa ba za ta yafe wa duk wani wanda ya zage ta ko ya aibanta ta ba. Cikin kausassan kalamai ta ce, ba zan taɓa yafe wa duk wani wanda ya musguna wa rayuwata ba. Allah ya isa, Allah ka saka min. A ƙarshe Mansura ta roƙi Allah da ya bi mata hakkinta a kansu. Ta ce Allah abin da suke min ka yi musu, ka yi wa yaransu, iyayensu, 'yan uwansu. Allah ka jarabce su da ƙuncin rayuwa na aure domin su gane kuskurensu. Amin dun wata mai albarka da muke ciki, amin ya Allah. Wannan dai shine karo na Farko da Mansura ta fito ɓarau-ɓarau ta yi magana kan mutuwar aurenta tun bayan sanarwar farko da ta wallafa, inda ta ba da sanarwar tsinkewar igiyar auren.